Go, hold on, sakari. Hold on, hold on, hold on, so go, go, hold on, go, go, kaka mata, go, kaka mata, dafa, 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 go, watch. Muje, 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 bakwai, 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 muje, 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 takwas, muje, muje, tara, muje, 10. So ke keto kaga.
Shagon Kosira Ama Abubakar.
To, Shagon Kosila, kana buga damba a ɓangaren wani ɓangare ne?
Ɓangaren kudu.
To, kana buga daga shi na same ka kana training inda mai gidan damben jihar Kano Mamman Bashar Ali yake baka training. Ana ganin kamar ko kana so ka zama sarkin damba ne a wannan shekara?
Da yardan Allah, in dai Allah zai yarda. Muna son Allah ya
Na gama kiwon hankalinsa, na ga yaron nan baya shaye-shaye, baya abubuwa irin in nonsense, sannan kuma ba shi da wani wanda zai juya shi yadda ya ga dama. Kawai shi ya zo nema ne, to da ka taimaka masa. Da na farko da ne magana ta gaskiya na ma huɗu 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 huɗu. Biyar. Wanda za ka mun ka gane abin da za ka mun ka gane ba ka gane ba ka gani za ka yi muni an girka time. Mu let's go. Mu je, mu je, mu je. Ɗaya, mu je. Biyu, mu je. Uku, mu je. Huɗu, mu je. Biyar, mu je. Mu je. Shida, mu je. Bakwai, mu je. Takwas, mu je. Tara, mu je, mu je. Kake musu tara. 10, mu je. Su nan buɗe baka. 11, mu je. 12, mu je, mu je mana, mu je, mu je mana. 13, mu je, mu je, mu je, mu je. Kuma, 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 mu je, mu je. Go. 15, go. 16, mu je, mu je. 17, mu je. 18, mu je. 19, mu je. Go. 20, to ɗaya, ɗaya ya to suma haka. Go, go, mu je. Buɗe ƙafa, buɗe ɗaya, buɗe ƙafa, buɗe, buɗe ɗaya, buɗe, mu je, mu je, mu je, mu je. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, mu je. Bakwai, mu je. Takwas, mu je. Tara, mu je. 10, mu je. 11, 12, mu je. 13, mu je. 14, mu je. 15, mu je. 16, mu je, mu je, mu je. 17, mu je. 18, mu je. 19, mu je. To yanzu zo ka gani, kaga ka ganta, duba, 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 ka dawo, ka gani, ka dawo wannan, ka gani. A yauwa, dan kai haka da farko a tamti, kaga haka za ka yi, ka dawo, ka tsallaka ta baya. A zo sata tukunna ka ya haka, ya ka to an buɗe wannan ƙasa, an buɗe wannan. To mu je ka go. Ɗaya, go, sauri, go. Biyu, sauri. Uku, jo, sauri, go, go. Huɗu, sauri. Biyar, go. Shida, go. Bakwai, go. Takwas, go. Da ke ɗauka ƙasa. Tara, go. 10, go. 11, wannan bata yawai, go. Wannan 12, wannan go. 13, go. 14, go. 15, go. 16, go. 17, go. 18, go. 19, go. 20. To famfo, famfo, preso, preso, famfo. Let's go, go. Ɗaya, biyu, jika. Uku, huɗu, huɗu, biyar, jika. Shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15. It's okay, get up. Huta, huta, huta.
Kiyamanci.
Eh, ya garin da ba don ba kake ba, dole ya kai. Eh, gani, eh, ka gani, amma rage tsawo, ka gani, eh, ka gani, ka gani, eh, ka gani. Let's go. Eh, ƙasa, a'a, sun kuya, duba coach, duba. Eh, eh, ka gani, eh, sun kuya, sata mai kame, kalli da wata gefe, kalli nan, kalli nan, ni za ka kalla, mu je, je ka. Go, wallo, wallo, eh, yawa, eh, go, eh, go, eh, Go. Eh. Go. Eh. Go. Take take take, feel it. Go. Sauri. Go. Go. Sauri. Go. Go. Sauri. Go. Go. Sauri. It's okay. Squatting. Squatting, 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 squatting. Go. Squatting. Go. Daya. Go. Guda uku, buɗe, buɗe kafa. Buɗe su, buɗe kafa. Go. Yawa, go. Ɗaya. Biyu. Uku. Huɗu. Biyar. Ba. Shida. Bakwai. Go ya ta go. Takwas. Je. Tara. Go. 11. Go. 12. Go. 13. Go. 14. Go. 15. Go. 16. Go. Jika. 17. Go. 18. Go. 19. Go. Go. 20. It's okay. Tafiya, tafiya, tafiya. Tafiya. Tafiya, tafiya, tafiya. Daga nesa ba na saka matse ni. Daga nesa ka jifa, ka samu wurin jifa. Eh, daga nesa kar ka matse ni, kar ka matse. Let's go, go, balance, balance, balance. Ba ja wannan bindiga, ja. Eh, yawa, eh, go, jifa, wallo, go, wallo, go. Kar ka matse ni, go, wallo, go, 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 wallo, ka sa kari, wallo, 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 so go, go, wallo, go, go, kar ka matse ni, go, kar ka matse, dafa, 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 go, wait. Ba na fitowa da shi ne yasa. Kuma da muri ya kamata da kai naka nemo, da naka nemo shi, nemo shi kaɗan, sai ka taɓa shi tukuna ka jefa wurin. Go, go, ba a go, sai ka taɓa an yaɗa duba ƙarshen nan ɗinka nan, ko ya kaje ka taɓa shi, ka san ka buga za ka samu. Let's go, go, riƙe tsawo, riƙe tsawo, go, go, da matsari mana, wallo, da matsari, da matsari, da matsari, go, wallo, go, wallo, go, wallo, jaka rashin ba da ƙarfi, wallo, go, wallo, go, wallo, go, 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 go. Ah, banda wannan, banda wannan, shi ɗaya, ɗaya, shi ɗaya, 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 ɗaya mai kyau. Go, go, wallo, go, go, da ƙarfi, ba da shuri, ba da ƙarfi, go, go, ba da ƙarfi mana, go, ba da ƙarfi, go, wallo, go, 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 go. Preso, preso, haka da preso. Go, ɗaya, biyu, uku, go, huɗu, go, biyar, jika, jika ka, shida, 10 za ka, jika, jika, shida. Mu je, mu je, mu je, mu bakwai, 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 mu je, mu je, mu je, mu je, takwas, mu je, mu je, tara, mu je, 10. So ke keto zagaya. Eh? Yanzu abin da za ka manta ba, ko za ka manta, ka gane? Eh, gane, kawai kalle shi face. Let's go. Kalle gaban sa, ke tsawo sosai. Yawa, riƙe tsawo sosai. Eh, dafa, yawa, da hannun, dafa, a, yawa, eh, yawa, eh, yawa, eh, yawa, eh, yawa, yawa, dawo, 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 shugo, dawo ciki, yawa, yawa, dawo, dawo, dawo. Rike tsawo, riƙe tsawo, riƙe tsawo, riƙe tsawo, dan rike, yawa, riƙe, dafa, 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 tsakiya gaba, yawa, eh, riƙe tsawo, riƙe tsawo, yawa, riƙe, riƙe, riƙe tsawo. Rike, dawo, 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 dawo. Rike tsawo, riƙe tsawo, riƙe tsawo, riƙe tsawo, riƙe tsawo, riƙe tsawo. Rike, riƙe, riƙe, riƙe tsawo mana, riƙe, riƙe, riƙe. A, buwa ta, ta, ba cika laushi ba, ta, ta, tafai, tafai. Ta mi yawa, yawa, ta mi da hannun. Eh, yawa, eh, yawa, eh, yawa. Rike tsawo, riƙe tsawo mana, riƙe tsawo nan bura ba shi, riƙe tsawo. Mu je, riƙe, riƙe tsugunna, tsugunna. Tsugunna, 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 yawa, mu je. Yawa, mu je, mu je, riƙe, riƙe tsawo, riƙe, riƙe. Eh, yawa, mu je, mu je, mu je. Mu je, riƙe tsawo mana. Riƙe tsawo, riƙe tsawo, riƙe tsawo. Riƙe tsawo, ta, ta, get down, yawa, mu je. Mu je, mu je, mu je. Mu je. Kaso huta, to, huta.
Wasu bai saba ba. Bai saba ba. Bai saba riƙe tsawon ba. Wanya to. Ta gefe ko za ka kalla ta gefe. Yawa. Ƙasa sosai. Ƙasa ka'in yatsu, ka'in yatsu, ka'in yatsu. Eh, yawa, ka'in yatsunka kullum, ka'in yatsu. Nan duba kan, yawa, kan. Yawa, eh, yawa. Rage, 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 rage. Rage, yawa, kwata, yawa, kwata za ka yi. Yawa, duka ƙasa. Ƙasa, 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 yawa, ƙasa, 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 yawa, ƙasa. Ƙasa, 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 ƙasa. Ubanka, lura ubanka ya zafi ko wuta.
Saboda rana.
Ɗan shege.
Me sunanka?
Ahmed.
Ahmed wa?
Shagon Kosira Ahmad Abubakar.
To, Shagon Kosilaye, kana buga damba a ɓangaren wani ɓangare ne?
Ɓangaren kudu.
To, kana buga daga shi na same ka kana training inda mai gidan damben jihar Kano Mamman Bashar Ali yake baka training. Ana ganin kamar ko kana so ka zama sarkin dambe ne a wannan shekara?
Da yardar Allah, in dai Allah zai yarda. Muna son Allah ya dafa mana.
Ga ka kai matashi ne.
Da masoyan mu duka.
Ga ka kai matashi ne kuma ga ka lalle na ka haɗa gumi sharkaf inda na ga kana training. Me burinka, me kake so ka zama?
Burina shine mu yi nasara a dukkan rayuwar mu ɗan adam. Allah ya ba mu sa'a in zama sarki a kudu.
To misali yanzu inda za a ce za a saki za a fara damben sarauta kamar wanda ake duk shekara. Za ka shiga irin su Dogo Mai Takwasara, irin su Garkwancin da irin su Ƙarin Ƙarin Bello, duk baka tsoron ka kara da su?
Da yardar Allah, in dai ga lokaci.
Wannan training din da kuke, wannan fa'ida yake baka?
Wannan training ɗin yana ban ƙarfin baya. Ni ma zan zama wani abu a dambe.
To yanzu kana gani idan ka kara da wanda baya training, ya abin zai kasance?
Abun ba zai zo ɗaya ba saboda training yau da gobe.
Zai zo ɗaya ba.
Ka san komai kake yau da gobe zai bi jikinka. Abin da ka bari ya kwana ɗaya.
Kula ka kan magana.
Shagon Kosilaye, kai dan wani jiha ne?
Ni ɗan jihar Sokoto State.
To me kaka jihar Kano?
Na zo jihar Kano ne saboda sarautar dambe.
Domin ka samu sarautar dambe.
Domin in samu sarautar dambe.
To Shagon Kosilaye, kana ganin yanzu duk zababuran da suke kudu, ko kuma kana da babu wasu zababura yanzu a kudu ne?
Gaskiya yanzu a kudun mu sun yi ƙasa.
Babu zababurawa?
Babu su.
To yanzu kana so ka gaje irin gwanintar da irin su Jafaru Kura suka yi, irin su sauran gwanaye dai wanda suka yi suna a kudu, irin wannan gwaninta kake so ka ɗauka?
Eh, da dalila Allah yana son Allah ya ɗaukaka ni. Ni ma in zama in zo in ɗau sarauta a Kano.
Wanne buri kake na ka share wa kudawa hawaye? Gashi ka ce kana so ka zama gwani a kudu.
To burina saboda ba gwanaye a kudu yanzu. Sun ɗan yi ƙasa.
Kana so ka share ma kudawa hawaye?
Da dalila Allah.
To Shagon Kosilaye, Allah ya ba da sa'a. Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani dai, ga Mamman Bashar Ali sanan ya jike sharkaf da gumi inda yake bawa dan dambe training. Wannan dan dambe Shagon Kosila yake nan, wanda shi kansa na tattauna da shi ya ce idan aka buga da wanda yake training da wanda baya training akwai matsala, wato wanda baya training ba zai kai labari ba. Sarki, kai na tadda kana ba wannan yaro training dan dambe, me fa'idar wannan training da kake bayarwa?
To gaskiya wannan yaro abin da ya sa na farko ya daɗe a garin nan, ya kwana biyu a nan jihar Kano. Abin da ya sa na ɗuba ya zo ne don yana son ya ci gaba. To na taɓa kiwon hankalinsa, na ga yaron nan baya shaye-shaye, baya abubuwa irin ɗin nonsense, sannan kuma ba shi da wani wanda zai juya shi yadda ya ga dama. Kawai shi ya zo nema ne, to da ka taimaka masa. Da na farko da ne magana ta gaskiya na ma daina taimaka wa 'yan damben kudu. Saboda me yasa? Duk abin da zaka zo ka taimaka masa 'yan damben kudu, akwai mutane wanda suke daban individual. Sai ka gama gina yaro, ka gama wahala da shi, zaka gama training ɗinsa, ka gama komai da komai, sai wani ya dinga kiran shi yana bashi umarni, kuma da haka sai ya lalace. To kullum zaka dinga wahala ne, kana girma kana da sana, kana girma kana dawowa. To da haka na dan dakata da wannan abu nan, amma na ga yaron ya zo ya yi ladabi da biyayya, kuma yana ladabi da biyayya, kuma yana son shi ma ya samu abu nan. Dan yana bi na yana gaya min cewa amma ni so nake fa ni ma in gaji in nemi abin da zan samu a harkar dambe, kuma in yi gwaninta in ko ya so inda kowa ya nima zo nan zaka iya daurewa. Ya ce zai daure, kuma na kiwon hankalinsa na gani. Yanzu ina nan ina ƙoƙarin cewa yanzu mun riga mun sanin da shi, ya riga ya sa hannu cewa zai zauna a jihar Kano, ko mun wahala zai ɗauke ta. Na ce to ba wannan ba, kada a je ya zama wani abu.
A zo a dinga juya ka kamar manja, sai a wani na can ya ce bai san wahalar da kai ba, bai san yadda ka taso ba, bai san abin da kai ba, zai hushe ma, zai hure ma kunne. Suna idan ka tsaya ka nemi sunan kuɗi, lokacin da zai dinga bin ka ma baka sani ba. Amma yanzu baka san kowa ba, kowa bai san ka ba. Yanzu nan gaba da ka fara motsi, an fara cewa wane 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 wane, sai ya gani kawai kungiyoyi da sauran ba ma kungiyoyi ma, wani su sana'a su za su iya nema don su nemi kuɗi. Wani dan kallo yana can wani wuri ba kawai zai zo ce ma wai a ai yana son wane, ba yana son wane, wai wane ya zo mai gidansa ne, saboda kana bashi dan wani abu. To shine sa mun dan dakata, amma yanzu mun motsa, za mu motsa din kamar ire-iren sa. Kaga kamar yanzu kusa-kusa na jihar Kano, na gaya musu dole ne ka'ida in dai kana yin kana kala coach a jihar Kano, sai ka fito training. Yan wasan mu da suke jihar Kano kamar Kudawa da Arewa, wannan gurin ma da dama su suna ƙoƙarin su, ba sai ka gaya musu zaka su a stadium suna motsa jikin su, suna yi irin su Bagon Zayana su duk suna ƙoƙari wannan su yi abin din su. Da mun problem din, babban problem din mu kudu ne, da kudu da arewa su ne ba sa ƙoƙarin su motsa jikin su. To yanzu mun yi wani tsari, in dai zaka zauna a jihar Kano, kuɗin abinci ma mun baka sai mun rage. Da safe idan ka zo training za mu ɗauka mu baka. Ba wai mun ce za mu sayi yan wasa ba ne dan wai mu riƙe yan wasa ko mu hana su zuwa inda suke so ba. Na farko, mu a kullum ta Allah ƙoƙarin muke ya za mu gina waɗansu da matasa su taso suna bugawa. To amma mun ji wasu ƙungiya ma, wani ƙungiya ma yana cewa ai mun an muna furce shi, an zo an sai dan wasa. Ba wai siyan dan wasan da muka yi, mun siya ne da mun dan mun fara yaro, mun fara bashi training, ka zo ka ce a'a za ka ɗauke shi ko zai je maka wani amfani ba tare da mun sani ba. Kuma muna wahala da yaron nan, lafiyarsa, cin abincinsa, kula da lafiyarsa da abubuwa nashi, kai baka san shi, kawai tsaye ka gan shi kai tsaye ko ka ce a wani ai ko gudu ma ne shi, ko kuma wani bakude ne, ko are ko ba are ne, kawai kai wani zo kawai imla neman ka. To wannan ba za mu da wannan ba.
Sarki, jihar Kano ta yi suna a wato daga 'yan wasa. Kowa ya sani wanda ya sarauta sau biyu a nan jihar Kano, wato Sarki Garkuwan Cindo, a nan jihar Kano ya daga. Irin su Corona, irin su Abdulaziz Ebola, duk a nan Kano suka daga. Wannan yaro, me burinka ya zama shi ma?
To ni wannan yaro abin da ina burin cewa tunda mai niyya ne, ni ba ruwa da wani burin a'a wai wani a'a, ladabi da biyayya. Duk mutumin da na ga yana ladabi da biyayya, na da'a, kuma yana son a burin sa ya ci gaba. Yanzu ne mun daina horo, mun daina renan dan makwarwa, ka zo ka je ka don dan makwarwa kuma shi zai kashe ka. Mun daina wannan abu na din. Akwai yan wasa da yawa wanda muka musu gata a jihar Kano suka zama wani abu, kuma yanzu mu ne abokanan adawarsu, ko ba gane ba. To da haka ba za mu fasa ba, amma sai mun tattace, mun zaɓe, sannan za mu ɗora. Ci gaba dama ko ina kai zaka iya ci gaba, amma 100% yan damban Najeriya ga baki ɗayan su, daga cikin kashi 100 mun tabbatar da muna da 60 wanda daga jihar Kano suka samu wannan abubuwa, saboda guideline ɗin da muke da shi da shawarwari da training ɗin da muke ba su da wasu abubuwa. To yanzu za mu yi, amma ba za mu yi wa wanda muka san da cewa indiscipline ba ne, ko kuma baya da da'a, ko kuma shi abin da yake so kuɗi kawai yake nema a rayuwarsa, ba wai ya neman ci fito. Abin da ya kace damba a Najeriya babu gabar dambe, gabar dambe irin ta da babu ita. Kaga yanzu kana nan jihar Kano, yanzu kana kallo tsofin yan damban ma mun motsa su, su ma su motsa dan su san cewa yaran na baya su hangi cewa su fa wannan tsofin yan damban da suka daina damban nan fa, su suka zo wurin dambe yi tsayawa suke su yi, ba karuwanci suke zama ba. Kuma kowa ya gani a jihar Kano.
Sarki, kusan za mu iya cewa idan aka ka ba wa irin wannan yara training suka zama mutane, wasu ƙungiyoyi suna ɗauke su, kaga sun mai da su yaran su, alhalin kuma a nan Kano suka tashi. Misali irin su Bakwai Bakwai, kowa san Bakwai Bakwai a nan ya tashi, amma yanzu baya nan gidan. Irin su da wasu sauran yara, ya kake ji da irin wannan abun da
To wannan ai shine yasa aka ga cewa na farko dama ai abin alfahari ne a ce ka ba wa yaro horo ya zama wani abu har wani kungiyoyi za su ɗauka. Wannan su ya business ɗinsu ne, amma mu abin da muke so, muna son a ce gwanaye sun yawa, saboda gidan dambe kullun karuwa yake a Najeriya, kullun damben na ƙara daraja yake, kullun ƙara mutunci. To idan babu reno, kaga ai akwai matsala. Yanzu ka bibiya a Najeriya ka kaf, mu ne masu renon yan wasa. Duk wanda kaji ya ce wai a gidan shi jami'a ne, ko kuma ya ce gidan shi ai shine a birni, shine wani yaro ya saka samu ci gaba akan shi. To wannan kaga shine yasa kake ganin cewa kowane dan wasa sai ka ji an ce a'a, daga jihar Kano ya fita, daga waye. Na farko muna da kula da lafiyar su, muna kula da ingancin su, saboda kai din ma waye, yawancin shaye-shayen nan idan ka zo jihar Kano ba za mu bar kai ba, za mu takure ka, mu matsa maka, kuma ka zo ka tare. In ka kula duk dan wasan da yake Najeriya, duk wani dan wasa da ya bar jihar Kano ya ce wai ya bar jihar Kano ko kuma baya damba a jihar Kano, wallahi baya son damba ne.
Yanzu
Mu ba za ka iya zama. Yanzu ka duba tsofin yan dambe da suke cikin gidan nan gaban ka, kai yanzu ka gani dole su fito su yi dambe. In dai sana'a ka ce, dole ka bata muhimmanci, ko makaɗi ko ɗan dambe ko marafali ko mai busa, da kaga ya bar jihar Kano ya ce shi baya damba a jihar Kano ko kuma baya abu aiki a jihar Kano, to ya san ba zai iya yin aikin jihar Kano ba. Dan mu da gaske muke, ba ma wasa kuma ba za mu yi wasa ba. Dan haka mu abin alfahari ne mu ce kuma kana ganin ɗaya nan yana daga ɗaya daga cikin jihar Kano cewa Kudawa sun mutu. Kuma muna da ɗaya, ni da kaina ina daga cikin ɗaya daga department ɗin Kudawa, saboda irin su Bagon Sani Mai Muciji, Irin su Shagon Abata Mai, irin su Shagon Alabo, irin su wane ne, ga sanan yan dambe kudu wanda ni nake kula da su, irin su Shagon Aleka, su duk wanda suka abin da ni nake kula da su. Na farko training din su da kula da lafiyar su da shawarwarin da nake ba su. To mun ga cewa idan muka rena ba ma a mai da mu mutane. Sai dan dambe ya zo ya fa yayi suna ya abu da sai a samu wani mutum ɗaya wanda zai juya shi, shine zai ce masa ga abin da da can me ya zama ya kai ya ka ɗauke shi. Me kuma mana ba tunda kallon ra'ayinsa kai shawara da mu, wane dan wasan nan me yake damun sa kaza, ko kuma muna son dan wasan nan kaza. Duk abin da cikin babu gurbi, babu ladabi da biyayya, ko kuma babu ci abin nan, babu kula da abin da mutum yake yi, ai ka ya zama aikin banza.
Yanzu misali sarki, irin waɗannan masu gidajen irin waɗannan yara da kuke training, kuna wani zama da su na ku fahimtar da su cewa idan da ba a tashin yaran da yanzu damban babu ita? Kuna zama da su ku nuna musu irin wannan?
Ai sun sani, ai su mutum ba makaho ba ne, ko dan kallo ko ƙungiyar dambe, mutum ya san ba makaho ba ne. Ya kamata a ce duk wani gidan dambe da yake participating a Najeriya, a ce an zama da cewa a shekara ka da mutum biyu ko uku. Idan aka ce ka da mutum biyu ko uku masu kyau, ƙungiyar dambe nawa ce a Najeriya? Eh, kaga duk shekara za a dinga samun promoting din waɗansu suna bullowa, amma ba sa yi. Jihar Niger ne ma suke dan fito da ɗan gurmalolin nan, suke dan tallafa musu. Su ma dai da ke sun gani sun fara ba su ba kama kuɗi ba, su fara kama kuɗi. Ba har dan kallo baya yi sai da dan kallo. Amma dan kallo ya kamata ka san cewa waɗannan yara idan ba su ladabi da biyayya ba, to kai ma ba za su maka ba. Idan suka ci mutuncin wanda ya rene su, kai ma su ci mutuncin ka. Kuma idan ka je ka ɗauke su kai tsaye ka ce wai ka juya akalin wai sai bar ko dan ba a jihar Kano, ko kuma ya je can gidan wai ko wani wuri ya maka, to kai ba kai ma wata rana fa za ka je maka haka nan.
Yanzu sarki, tunda ana ganin cewa duniya tana kallon cewa wannan harka ta dambe, kusan za mu iya cewa a kungiyoyi dai kusan nan jihar Kano ce kawai suke raunin yan dambe. Ran da aka ce babu jihar Kano, kana ganin nan ba zai mutu ba?
To ai ba an ce babu jihar Najeriya ma, ai an yi corona. Ba an yi corona mun gani ba? Yan dambe sun je sun taru a Abuja, sun fi ɗari nawa suna nan wurin, ba wurin kwana. Lokacin da jihar Kano ta fara kafa dambe, ta dara dambe, wani ba da ɗaki yana kawo mai ɗaki. Eh, ko ba gatansa jihar Kano din ne. Duk wani abin da zaka gatan ka jihar Kano din. Idan ba yanzu duka dan wasa, yanzu ka duba Garkuwar Cindo, lokacin da yanzu watannin baya ai yana gida a zaune, amma lokacin da ya ce bari ya motsa ya zo jihar Kano ya fara damban, ba kungiyoyi yana neman shi da kuɗi ba, ba ga ala neman shi ba, ya zo ya zo ya zo. To amma kuma inda yawa kansa rashin hazanci, me ya ya tsaya ya ƙara gogewa, ya ƙara motsa jikinsa, in ya tafi hujjoji, ya tafi ya yi aikin da ake so. Yanzu duk wanda ya ɗauke shi ya ɗauki arha ne. Saboda me yasa? Ba zai maka aikin da yake yi da ba, saboda jikinsa bai saba ba, ya goge ba. Amma da zama ya goge, ya samu ƙarfi, ya samu abin da episode ɗin ya dawo, ƙwaƙwalwar ta dawo wasan, to zai iya garkuwa, zai iya maka duk kowane irin dambe da ka sani a Najeriya.
Sarki, yan kallo suna ganin cewa kamar yanzu Garkuwan da ya ɗanyi ƙasa, ganin cewa da Garkuwan da baya yin damba ɗaya biyu bai kisa ba, amma yanzu garkuwa an ci ana ganin wasu yan kallo suna cewa sai damba uku ma bai kisa ba. Me ya kawo haka?
Akwai dalili mana, saboda na gaya maka cewa ai da baya damban. Na farko da yake zaune baya yin damban wata 3, wata 4, wata 5, wani ƙungiya ne ya je ya bi shi ya bashi kuɗi? Babu. Ƙungiyoyin dambe suna ɓacewa ne, ba san wane ya mutu ba, wane da rai ba. Na farko lokacin na gaya maka a wannan shekarar da aka dawo bayan sallar nan, duk inda ya zagaya bai dawo, sai da ya dawo jihar Kano, motsin da yake yi ana kallon shi a YouTube yana motsawa, ko ya buge ko a buge shi, sai suka fara neman shi, suna ganin zai share musu hawayensu. To bai ginu ba. Idan bai tsaya ya ƙara ginuwa, ya training, ya ƙara motsa jikinsa, zai maka aikin da yake yi da. Amma ka je ka ɗauke shi ya fara tasowa, kuma ka je ka ɗauke shi ka je ka aje shi a gidanka, ba zai maka aikin da kake ba. Kwanan nan za ka ga ya gudu da wani banyan ya. Ni na sani kwanan zai gudu, saboda idan dai har ana irin wannan damban da ake yi suka yi aka wannan lahadin, wallahi zai tafi. Saboda me yasa? Amma shawara da za su bashi ɗaya ne, ya zo ya tsaya ya motsa jikinsa, ko a ina yake ya motsa jikinsa. Garkuwa mutum ne mai ƙarfi wanda ya tabbatar cewa yana da zuciyar da zai yi. To amma ita daga ya fiye surutu, ba ga Allah nuna shi a YouTube ma yana cewa kai mana eh kaza. To kaza da baya yana yi. Eh, to da kaga dan dambe ya fara zuwa ya fara cewa ai ya fara surutu, dan kallo ya mai laifi ko kuma ƙungiya ta mai laifi, to dambe ya bar shi. In dambe ya barka, zaka dinga tsanar ƙungiya, zaka dinga tsanar dan kallo, zaka dinga tsanar cewa ga an yi ma kaza, an yi ma kaza. Amma in dai dambe yana kanka, duk wannan abin ba ruwanka da shi. Kawai illa ka ci so kake ka zo gidan dambe ka buga, dole a baka kuɗin dambe. Ko zagin yan kallo kake sai sun baka, in dai zaka biya musu buƙatar su. Amma da dan kallo nan ya fara yanzu a duk duniya duka, a Najeriya gaba ɗaya kakaf, na gaya maka, a Najeriya gaba ɗaya, daga wannan shekarar ta kama, azumin da ya kama yanzu a yanzu, babu dan damban da yayi damban da Ramadan ya yi shi. Babu dan damban da komai tashan damban sa uku ma akwai a Najeriya, ina challenge kai mani iya damba da ya wanda ba Asabar ba Ladi, kullun damba zai buga ya buga, kuma ba maganin tsoro ko ya faɗi ko a waɗi. Shi aka sani a ce ana da irin waɗannan yaran guda 10 a Najeriya wanda cewa kawai damban ne. Yanzu ka duba yaran dan bakon inda shi ƙoƙari yake ya zai kullum ma sai yayi damban. To a ce manyan yan damban nan kullum suna yi haka, kullum ana kawo result.
To ka ga mai yadda za a idan ba zai ci gaba ba. Ko ƙwallon kafa da kake ganin cewa zaka a ce an ka ganin yawan mutum yana yawan mace, yana yawan abin nan, ai dan wasa ne wannan wanda zai duniya ta sani. To dan haka.
Sarki, misali abu na kusa da na ƙarshe, kusan za mu iya cewa shahararrun ƙungiyoyi dai a Najeriya, na farko za a iya cewa Mamman Bashar Ɗanliti mai gidan damben jihar Kano, a ce Ali Zuma, a ce Ɓamɓarewa, a ce Bakoshi, a ce Ɗan Sokoto, waɗanda ƙungiyoyin da aka sani dai a Najeriya, wannan su ne wanda na lissafa maka. Wani shawara za ka ba wannan ƙungiyoyi wajen su ma su koyi da jihar Kano wajen tada 'yan
Ka san ni ba na san a wannan shekara, idan ban da dai yanzu ka sami mana training ma, ni a wannan shekara ba na son na yi magana, saboda duk abin da za ka yi kowa gani so ake laifi ake gani cewa wane ce ka ce mai kaza, tsegumi. Ni kuma ba tsegumi nake so ba. Muna gaya muku ku fito a yi aiki. Idan gwani ɗaya ku samu gwani kun kashe shi, wa za ku ɗauka? Idan ya ce ba zai je gidanka ba, za ku ɗauka? Example, ɓamɓarewa, shekarar da ta wuce ka wannan shekarar kafin azumi, ba wanda ya sha wahalar damba a Najeriya irin ɓamɓarewa. Me yasa sha wahalar damba a Najeriya? Gwanaye yake amfani da su, kuma yanzu gwanayen sai suka bar gidan, suka ɗaurace gaba ɗaya, suka tashi suka koma Katsina. To kaga dole ne yanzu yake shan wahala dan ma kamar zai bari. Yanzu example kamar irin Shaibu Soja, yanzu saboda gwanaye yake amfani da su, ba za a je kallon dan masa ba sai da gwanaye. To yanzu da babu gwanayen suka yi karanci, waye zai je yanzu? Mai na damba an kaba damban, mai na damba ya fi ƙarfin sa. To example yanzu kamar dan Sokoto yanzu da suke Katsina, yanzu gwanaye suke amfani da su. Yanzu gwanayen sun raba biyu, sun tafi sun tare a Maraban Nyanya. Yanzu damban Katsina ya riga ya mutu, ba sa iya yi. To example, ka tsaya ka kulle ni yara matasa, ku sa musu kuɗi. Yanzu misali na je na ɗauko wanda yake Maraban Nyanya, na ce na sa mai dambe a nan jihar Kano. To su wanda suke cikin gidan nawa ba ya zan yi da su? Yanzu kamar abin da Ali Zuma yake a abin nan.
A daidai.
To yanzu mai kon yan kallon su ce wasu kirawo Ramadan, ko kuma sun kirawo wane ne, sun kirawo wane Bago Ziyara, ko kuma sun kirawo wannan abin nan, sun nasa da cikin gida, me zai hana su rene su sa musu kuɗi? Ka haɗa wa damban wane da wane, ka samar kuɗi, sai ka ɗauko na nesa. Idan ka to idan nesa ya ƙare, idan gwana ya ƙare, to za ka kai abin nan ka reni naka. Idan ina yawara ka ƙungiyar dambe na Najeriya, duk abin da za ka yi ka duba cikin gidanka. In dai haka kana da basira, kana da tunani, to ka sa challenge, kai challenging a cikin gidanka, ka sa damba mai kyau na cikin gidanka, yanda yan cikin gidanka za su sai riga da wando su amfana, iyayen su amfana. Ka daina neman na nesa, ka sa dan kallo wai ya nemo ma wani dan dambe, dan kallon na rosa da ƙungiyar dambe ne shi, ba ƙungiyar dambe ba ne shi. Ka je ka nemo, ka nemi, ka reni naka, wani ya gani ya sha'awa. Amma kana son kai kana so kai ka nemi dan dambe, kira ƙungiyar dambe na jihar, ka ce wane ina son da Allah ka bani wane zai yi maka kaza kwana kaza, kwana kaza zai maka, zai mun dan maka kaza. Wannan is very, wannan ba wani abu mamaki ba ne ba. Ka nema inda ƙungiyar da zai baka, tunda ya san kai mata zai nema a wurinka. Amma wai ka je ka ce wai kai ka fi ƙarfin dan dambe, wai ka je ka nemi dan dambe, wai dai ka zagaye ta bayan gida. Dan dambe yana gida na, ni ne da cin shi, ni da shan shi, rashin lafiyarsa ni ne, komai ni ne, ni ne ke kula da shi. Wasu kawai wani dan kallo sai ya kira ya daga yana Abuja ko yana wani abin nan, wasu ya ce wai a'a, wai ko wani gurma ne shi, wasu ya ce wai wane zo, wai zaka buga mana wasa koma. Kai ka manta rayuwarsa, fidin din da ake bashi, wurin kwanan da ake bashi, lafiyar da ake bashi, kula da shi da ake yi, ya ake ala bana sa bidiyo kyamara a sa masa, kai haka gan shi kana so. Amma shi wannan wanda yake masa wannan, yanzu ya tashi ya tafi, zai tafi Abuja, ya je ya faɗi ya kowai a kanin kwana dan gora ko wani abu ya same shi, wa za a nema? Ƙungiyar damben nan za a nema.
Inda ya bari.
Inda ya bari. To ya kamata ƙungiyar dambe ta sani cewa duk dan damben da ya haura iyaka ya taso ya zo abin nan ɗinka, to yana under kai, in wani abu ya same shi yana kai. Amma satar dan dambe, ka ce kira dan dambe ka ce direct wai ya tafi gari kaza ko tafi shi, ƙungiyar damben baya shiri da kowa. In kana nema ba za ka nema ba. Ni ina neman dan wasa, ba zan ce ina son wani ba, ko kuma ni zo riƙe nawa, ni rena su, ko in ba su fidin, in ba su kula da su, in yi training din su, in bata lokaci na akan su su zama wani abu. Amma sai kana tsallaka kana zuwa kana daukowa. Ai in dai haka za a yi, ba za a taɓa renon yan wasa ba. Ba za a taɓa renon yan wasa ba. Yanzu a kamar Ali Zuma sai ya ce a Bagon Zayyano zo, wannan is okay, dan wasansa ne a jihar, yana wa Edo State wasa. Ko mun dare ya neme shi ya ce mai wane zo, ya ce mai wane ya kira, zan ce je ka. Ko Audu Tunga, ko mun dare ya ce yana neman, zan ce go ahead. Duk wani abu ne bai ta kwasa, ko mun dare ya ce a yana da haƙƙi a kansu, saboda yan wasansa ne masu masa wasa, yana kula da su, yana kula da abun nan ɗinsu. Baka isa ba ya ƙasa ta nemi mutum ka ce ba za ka je ba. Bai isa ba cewa, ban isa cewa Ali Zuma yana neman ɗan dambe na jihar sa ba in ce masa ba zai je ba. Amma wani ɗan wasa da baka san shi ba, Kawai ka gan shi a YouTube ana yaya tashi ana ta abin da ka zo ka ce wai kawai ai wani zo ka ji mun dambe, wai dan kallo ne ma zai kira wai wani wai zo ka mun dambe wuri kaza, wai zai zo dambe wai kaza. To munan jihar Kano mu yanzu mun sa takunkumi da wani infomomin su gaba ki ɗaya suke Najeriya gaba ki ɗaya. Duk wani informa da yake jihar Kano wanda yake mana wannan, wallahi sai mun daure shi.
Sarki, yan dambe, yan kallon ma yanzu suna ganin kamar suna nema su fi ƙungiyoyin nuna ƙarfi a wajen yan dambe. Ba ku ɗauki wani mataki kan irin wani abun ba?
Wannan magana nake gaya maka, ai na gama maka magana. Mu ba za mu yi ta da wannan ba. Idan kana so kai a matsayin ka na dan wasa, ka nemo dan wasan ka daga wata jiha wanda ba a san shi ba, ka ce wane na baka aron wannan yaron da Allah zai zo jihar Kano yayi wasa, ka kula mun da shi. Kana da da zaka iko da shi. Eh, yanzu kamar Professor Kawunji, ai akwai mutane, akwai yan yanzu wannan Bako Ali Kawunji kullun kira yake yi, lalle ta mai kaza, lalle ta kaza, ai yaron na kaza kaza. In ya ce yana son ganin shi zai je ya masa wani abu, zan ce za a'a ne? Ai ba zan ce a'a ba. Amma kai baka san shi ba, kai baka san shi ba, baka san inda ya fito ba. Kawai shike ne ka zo ka ce wai ai wane, wai kawai shike ne saboda ka gan shi a bidiyo yana abin nan, wai kai gurma ne ko kuma wai kai wai mana dan kare ko kuma kai ba are ne ko wani kuɗi ne kai, wai kawai wani taso ka zo wannan. Yanzu ba za mu bari ba. Muna nan yaranmu da muke tare da su muna renon su, ko mutum uku ne nan uku ne za su mana dambe. In dai akwai stamina, akwai tana, za su mana dambe. Da haka a wani shekarar bana son dogon magana ne. Idan ba da ka same mu muna zo muna training ɗin nan kawai, illa ka ci magana aiki a ƙasa. Kuma ba wani ƙungiyar dambe a Najeriya, ni yanzu ba neman suna nake ba, ba wani suna da nake nema a ƙungiyar dambe a Najeriya. Na riga idan na ga mutum yana tashe ma sai dai masa addu'a, Allah ya sa yanda muka yi ma muka gama lafiya shi ma ya gama lafiya. Ba neman suna nake ba, magana ce ta yanzu ya za a yi mu kai gaci da mu tsira mu kai wannan abun. Yanzu duk irin wannan koya koyan wai wani an sa kwamban wani ko kuma wani, yanzu ba ga a nan jihar Kano an yi damban gwamna, wannan damban motar, akwai wani dan damban zan ɗauka na waje? Bai ba yi ba, ba yi.
Kuma gashi abin yana burge.
Kuma ba abin baya burge duniya ga baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Sannan kuma muna sa ran cewa mai na takarar gwamnan jihar Kano zai zo. Yanzu in Allah ya sa ya samu wani nasara wata rana kamar na bajar, ba za mu nemi wani nesa ba. Da haka mu yanzu so muke gwamnoni da sarakuna, mun kusa cimma iyakanmu kaɗan. Gwamnoni da sarakuna su zo su sa hannun jari a cikin wannan harkar dambe, su ba wannan wasan su fansu yanda cewa abin zai ƙara bunƙasa kamar yadda ƙasashen duniya suke ɗaukar wannan abin. Kaɗan ne ya rage mana. Da haka dan ma suna tufka suna warwarewa, dan ma muna tufka suna warwarewa, amma da yanzu da ikon Allah a yanzu mun kusa kai gaci, kaɗan ne ya rage mana. Dan muna ganin zuwa shekara 2 za mu cimma abin da muke so. Kowa ya riƙe ɗan damben gidansa, ba a hana ka ba. Ɗan dambe ta tafiya, an na neman ɗan dambe a wurinka, in ya ce wani na son ɗan dambe a wurinka. Akwai ɗan dambe da muka yi masa signing da yawa a nan bayan sallar nan. Wasu suna Abuja, wasu suna yana Katsina, wasu suna abin nan. To in mun tashi ne masa sai mun neme su ba. In baka ƙi nema kuma muna da takardar da komai, za mu kama ka ne mu abin nan sai ka biya wannan kuɗin. Da haka an ce ba ma ba wa 'yan dambe kuɗi, to yanzu mun ɗauko muna ba su. Yanzu wasu na nan yanzu irin su Adamu Bagon Dage, irin su Shago, ga sanan dai wannan duka suka daga, kuma mun ba su, muna signing ɗinsu, amma mun ƙyale saboda muna da matasa da yawa, muna renon waɗansu da yawa, ba za mu hana ba. Kuma ba wai munafurci ba kuma gefe muka yi ba. Duk abin da zai ci wa damba gaba shine muke nema. Kar ka ce ai amma munafurci, ƙungiya sun kewaye daga baya sun haɗa wani abu sun je sun sai dan wasa. Wannan kala kanka shirme ne, shirme kake wa kanka. Kuma duk da ka sani a Najeriya yanzu kakaf ba state ɗin ba tala, duk inda ake dambe wallahi ba inda ba a bani filin dambe in zo in dambe ba, ba inda ba a bani ba, duka har Abuja ɗin, har Katsina, duk ko ina da ka sani, har Nasarawar. To amma muna duba alaƙa mu, ba ma son mu bata da wani. Kullum idan kana neman rigima ko ba gane ba, to ba za ka kai labari ba. Kullum abin da za ka dinga nema, menene ci gaban da ake yanzu? Kamar bambarewa yanzu yana damban nan, ai na Allah samun ci gaba, amma ba na jin daɗin a ce wai a ce ana faɗa tsakanin bambarewa da shi da Ali Zuma akan wai wani abin duniya.
Ali Zuma.
Shekara nawa suna yi? Eh, shekara nawa suna yin wannan aikin? Sun daɗe suna yi. Kuma wannan wasan da kuke ganin sa, yaran nan kun yayi waɗansu sun ƙare, kun yayi waɗansu sun ƙare, kun yayi waɗansu sun ƙare. Yaya hankalinku ba zai baku ba? Yaya ba za ku nutsu ba? Dan da shi Umar ya ce wai ai dan damba na gidan kowa ne, dan damba na gidan kowa ne. To yanzu zaka yi miya kai ka biyo wani ku dinga challenge din kanku, kuna ta wani tuga YouTube, kuna wannan abu nan. Wannan ba daidai ba ne. Mu dora da abin da yake gaban mu, abin da dora da abin da ke gaban mu, abin da ke gaban mu shine ke gaban mu. Ya za mu mu gyara abin da ya zama abin nan? Yan wasa na kullun damban nan, a ce manyan kungiyoyi ne su suka reni dambe a Najeriya, kowa yanzu kungiyoyi, ƙananan kungiyoyi ma suke ɗauka. To ya za mu mu gyara shi? Yanzu irin wani abin da ya faru da Bako Shagon 'Yan Sanda, gashi nan ya zama waɗansu darasu a ciki. Shi kashi yanzu Bako Shagon 'Yan Sanda yana lalabe lalabe ne, bai san da zai kama ba. Saboda me yasa? An yi masa hukuncin da ya daidai da shi, ko ba gane ba, kuma har yanzu bai warware ba. Dalilin abin da yasa, ai sai da ƙungiya sannan dan dambe zai dambe. To kuma yanzu ƙungiya sun suna faɗa, ka zo kana faɗa dan dambe, kuma ka zo kana faɗa da wannan. Akwai mutane suka mana laifi da yawa, muna nan suna nan, amma mun kawar kan mun san da ko mun ta zagaye ta zagaye sai sun dawo, ko ba gane ba, sai sun roki alfarma in dai muna da rai, ko ba gane ba. Amma sai mun sa gaskiya a cikin harkokinmu. To haka ni na roƙo ga ƙungiyoyin dambe na Najeriya gabaki ɗaya, Mu cire wannan jahilcin da wani faɗa da wani, faɗa da wani, faɗa da wani. Me zan yi ikiratin ɗin ƙirƙiri abin da gidana zai cika? Me zan yi in ƙirƙiri abin da a gidana za a yi challenging? Gidan dambe idan babu ɗan tashe, to babu dambe. To ya za ka samu ɗan tashe a cikin gidanka? Ba wai ɗan tashe wai a gidan wani baka je ka ɗauko shi ba. Wannan ba easy ba ne ba. Yanzu ka je ka ɗauko shi ya faɗa aka kidnapping ɗin shi ko yayi aznan ko yayi wani abu. Me zaka ce to? Shi ne ka kama kama kame ka ce dan na gidan dan gidan wani ne, ka zo ka yi amfani da shi ka tafi. Yi kirkira in zaka nema, nema cikin mutunci. Wane yana son wane, kwana nawa zai ma, kwana kaza zai ma, to nawa zaka bashi, ga abin da zaka bashi, ka bashi abin da zaka bashi, ya je ya maka wasa, bai da faɗa da kai. Kawai aikin ka zai je ya maka, an buge shi ya dawo. Eh, to da haka ni abin da nake roƙo ba ka na ɓamɓarewa da alisma, wannan shirman banza ne kuke. Ku iya ku kirkiri abin da za ku yi wa kanku, wanda za ku fitar da kanku daga cikin ya za a yi tambar ne ci gaba, dan ku bar wa 'yan baya. Mu yanzu ba neman suna muke ba, wannan suna da muke nema dan suna mun zo muke mun riga mun same shi. Duk abin da muke nema a harkar dambe mun riga mun same shi, amma ya za mu yi abin nan ya dore ya ci gaba? Da haka da Allah ni na roƙo su daina wannan hayaniyar, kowa ya tsaya ya kirkiri abin da zai yi. Idan wani ya maiwa da wani mutum ɗan kallo, kuna bi ɗan kallo, wani ya ce ai Ali Zuma ya ce ma kaza, ko kuma Amara ya ce maka, ko kuma Dan Sokoto ya ce ma kaza. Challenge in dai ba na neman kuɗi ba ne na yadda za a yi abin nan ya daga, bai da wani amfani. Yanzu kamar ni da Sokoto ya zo nan jihar Kano ya challenge, ya ce shi jami'i, shi ne jami'a, shi ne mai, ya ce zai zo match kuma ya kasa zuwa. Eh, ya kasa zuwa, amma yanzu yana nan ya wace an nazo binne da zaka yi, muna ina shirye shiryen da ya zai yi yanzu ya shirya yana ya zo, shine challenge, amma ba faɗa ba. Ni dai abin da nake kira.
To mun gode Malam Mamman Bashar Aliti, mai gidan damben jihar Kano kuma ciyaman na sarkin sarakuna na ƙungiyoyin damben Najeriya. In wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara neman ka domin tattaunawa kan irin wannan bigire da muka tattauna yanzu.